A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahul aliyyul azim. A ci gaba da raddi zuwa ga Abubakar Lawal Triumph Kano, wadda wasu ke kira da Shehin Kwarkwata. Kuma ma bai kamata a ji haushin wannan suna ba, sakamakon ya jingina kwarkwata zuwa ga manzon rahama alaihi salatu wassalam. To shi ɗin ne dai muke ci gaba da raddi a kansa. Wannan bawan Allah fa ya ɗora ma kansa suka da kushe zuwa ga ƙasar Iran ta kowace hanya. Wannan ta sa yake amfani da ƙarya da ƙage da sharri, ko kuma ka ga ya cakuɗa gaskiya da ƙarya, kamar yadda za mu ci gaba da tabbatar muku da hakan ta hanyar danna jawabansa muna ba shi amsa kamar haka.
Kuma idan yau saboda Iran tana faɗa da Amerika, Amerika arna ne, shi yasa ta zama mutuniyar kirki. Duk arnancin Amerika ta kai Abu Jahal? Duk arnancin Amerika ta kai Abu Lahab? Duk arnancin Amerika ta kai Walid dan Mugira? To Abubakar da Umar da Usman da Ali da sahabban Annabi sun yi yaƙi da wayancan, amma kai a wajenka ba mutanen kirki ba ne.
In kuka tashi magana kuna nuna cewa muna sukan sahabbai, muna nuna ba mutanen kirki ba ne in ban da Imam Ali. To amma wannan karo na ga ka ambaci har da Imam Ali ma, ka ce wai duka mun ɗauke su ba mutanen kirki ba, wal iyazu billah. To wannan ɗin ya jama'a ƙarya ne. Idan jahili ya ji wannan magana tasa zai ɗauka cewa ga wasu sahabbai sun yi faɗa da wasu kafirai, amma mu kuma duk da sun yi faɗa da kafiran muna ƙinsu. Alhali lamarin ba haka yake ba. Idan ka ga mun sa ma wani sahabi alama na tambaya, to shi ya aikata abin da za a sa masa alamar tambaya. Idan ka ga wani sahabi mun ce a wuri kaza abin da ya yi ba daidai ba ne, to za ka samu in ma dai ya saɓa ma Allah, ko ya saɓa ma annabi, ko ya saɓa da wani daga cikin ahlul baiti. To a nan kan ba za mu ce wannan sahabi ke da gaskiya, ahlul baiti ba su da gaskiya ba. Wannan shine gaskiyar lamari. Sai maganar da kake cewa ana duba dalilin faɗa ne, don haka kawai don Iran tana faɗa da ƙasar Amerika, ai ba faɗa ne na musulunci ba, faɗa ne akan fetur, faɗa ne akan rufe Hormuz, kamar yadda za mu danna don aji.
Sannan shi faɗa wai shine abin dubawa ko kwa dalilin faɗan? Me dalilin faɗan Amerika da Iran? Ba wanda yake shakka akan faɗan Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu da dukkan sahabbai da suka yi da mutanen Makka, faɗa ne na me? Na addini, na aƙida, na taimakon Allah da taimakon manzon Allah. Ubangiji ya ce wa yansuruna Allah wa ilaha illallah ne ko faɗan fetur ne? Faɗan fetur ne, faɗan siyasar duniya ne, faɗan gwal ne, faɗan tare wajen wucewa da fetur ne, mashigar Hormuz, ba faɗan kalmar shahada ba ce.
To da farko ina cewa wannan bawan Allah saboda tsabar ƙiyayya ta rufe masa ido, hatta abin da ya faru ma bai yarda ya kawo yadda abin yake ba. Idan baka san abin da ya kawo wannan faɗan ba, sai in ce saurara daga bakin malaminka kuma shugabanka wadda ake kira da Sheikh Abdul Wahhab, wadda ake mar laƙabi da Imamu Ahli Sunna, gun da ke kawo dalilin wannan yaƙi.
Amma zan taɓa hada Isra'ila da Amerika ba, da Iran ba. Kuma su aka sokana suna zaune, aka zo aka dake su, sai su yi shiru.
To.
To ka ji abin da ya faɗa, ba a kan man fetur ba ne, ba a kan rufe Hormuz ba ne, ba a kan gwal ba ne. Yana da kyau ka sani, ana cikin zaman lafiya Amerika da Isra'ila suka kai hari kan ƙasar Iran, suka kashe musu jagora, suka kashe musu yara da mata. Shikenan a irin naka musuluncin sai ya zamo ba za su rama ba don kada a ce ba a kan musulunci suka yi yaƙi ba? Ka duba ka ji ƙarya, wai akan gwal ake. To muƙaddara ma akan fetur ko gwal ko rufe Hormuz ake. To me ya jawo asalin yaƙin? Abin da ya jawo wannan yaƙi shine ƙiyayyar da ake yi wa ƙasar musulunci ta Iran. Idan baka san haka ba, za mu gayyaci ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan malamai wadda ya jima da faɗan cewa yaƙi tsakanin ƙasar Iran da Amerika yaƙin musulunci ne, kamar yadda za mu ji.
إن الحرب بين أمريكا وإيران ليست حربا سياسية، ومن قال إنها حرب سياسية فإنه لا يدري في مجريات الأحداث كلها. الحرب بين أمريكا وبين إيران حرب عقيدة. يقول تعالى: وما نقم منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
Wannan babban malami na Ahlus Sunna shi ake kira da Sheikh Abdulhamid Kishk daga ƙasar Misra. Allah ya masa kashafi, ya masa firasa tun daga waɗancan shekarun ya faɗa, kuma ya zuwa yanzu abin da muke gani kenan. Yana da kyau ka sani, da Iran ba gwamnatin musulunci ba ce, da Iran ta yarda ta zamo 'yar kanzagin ƙasar Amerika da Isra'ila kamar yadda Saudiya ta zamo, da yanzu ba a yi wannan yaƙi da su ba. Saboda haka don musuluncin ƙasar Iran ne ake yaƙarta, ba don wani abu daban ba. To sai maganar da kake cewa wai idan faɗar da Iran take yi don kalmar shahada ne, wai me yasa bata gina masallaci a garin Kano ba, kamar yadda za mu ji.
Idan faɗan kalmar shahada Iran take, mun ƙalubalance ka a garin Kano ka nuna mana masallaci ɗaya da Iran ta gina. Ana yin musulunci ba masallaci?
To mu dai ba mu san wannan ƙa'idar a ina ka samo ta ba, cewa inda don kalmar shahada Iran take yaƙi da ta gina masallaci a garin Kano. To yanzu in muka ƙaddara gobe-gobe Iran ta zo ta gina masallaci a garin Kano, ka yarda don kalmar shahada take yi? Sannan a baya da kuka yi ta yabon su Usama bin Laden, kuke nuna cewa yaƙin da suke yi na musulunci ne. To ai kuma ba mu ga sun zo Kano sun gina masallaci ba. Duk da ba su gina ba, amma kuna ganin yaƙin da suke yi na musulunci ne, amma Iran kan a'a, ba yaƙin kalmar shahada take ba ko? To daɗin abin da mutane suna daɗa fahimtar ku, matuƙar fahimta. Kuma daɗin abin da hatta wasu daga cikin ku, Allah ya saka musu da alkhairi, ba su yarda da wannan ɗibgewa ɗin ba. Domin wasu daga cikin ku wallahi suna iya fitowa su faɗi gaskiya, duk da sun san akwai masu suka daga cikin ku. Walil kalami tatimma, mu haɗu a kashi na gaba don ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.